Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Kwamar Saifullahi Kabir Ɗan Musa, youth leader na Ɗan Musa A Ward. Alhamdulillahi, na zo wannan kafar sadarwa mai albarka domin tofa albarkacin bakina a madadin matasa na Ɗan Musa A Ward da ma Ɗan Musa Local Government gabaki ɗaya. Farko ina miƙa godiya ta ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komi, wanda ya bamu damar kasancewa a wannan lokaci. Sannan kuma ina miƙa saƙon godiya ta ga jagoran siyasar jihar Katsina, wato Malam Dikko Umar Radda, gwamnan jihar Katsina. Saboda domin Allah, na yi wata tafiya ta gidan tsohon ɗan siyasa, wani tsohon mai gida na a siyasance, wato ko na ji ana mai suna yanzu kamar suna cewa kartagin siyasa. Ka san shi kartagin siyasa shine zai zo ya baza, kowa ya ɗauka, kowa ya kawo kuɗin shi ya haɗa, ko ba haka ba? So a zahirin gaskiya na yi siyasar can, na yi nan gun, na ga canji sosai, wanda yanzu a ƙaramar hukumar Ɗan Musa irin ci gaban da mai girma gwamnan jihar Katsina ya kawo ma ƙaramar hukumar Ɗan Musa abin alfahari ne. Akwai yanzu haka titi wanda aka shimfiɗa a cikin ƙaramar hukumar Ɗan Musa, wanda yanzu haka muna a wannan damar ma nake so in yi amfani da ita, muna kira gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda da a taimake mu irin taimakon da ake ƙara yin wani, a zo a raba mu wannan leno da ake zuba, saboda yanzu haka muna fuskantar damina, amma an yi titin ba a kai ga zuba kwaltar ba. Akwai abinci wanda mai girma gwamna yake yi duk shekara, wanda ake ba ma kowace runwa runwa 165 a ƙaramar hukumar Ɗan Musa. Akwai gudunmuwa ta awaki da aka bada, akwai gudunmuwa ta manoma, takin zamani, sololi da aka rarraba, ga su nan abubuwa barkatai, wanda yanzu haka ina mai tabbatar maka yanzu ni ban taɓa ma jin ana biyan wani ɗan jam'iyya kuɗi ba sai wannan gwamnatin, wanda ni yanzu haka ina tabbatar maka akwai allowances ɗina da ake biya na duk wata, duk cikin ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna ne. Ka ga ni ko zan ce na ga canji da tafiyar gidan karagar siyasa a ƙaramar hukumar Ɗan Musa da kuma tafiyar jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin Malam Dikko Umar Radda, gwamnan jihar Katsina PhD. Ko ba haka? Don haka alhamdulillahi, wannan ba abin da mu ce, mun gode ma Ubangiji da ya kawo mu wannan jajirtaccen gwamna mai ikon yin abin da ya kamata ga al'ummar shi. Yana ba mu gudunmawa sosai. Yanzu in ka ɗauka ɓangaren, da dai ba layi na ba ne ba, amma dai zan ɗan ce wani abu. In ka ɗauka ɓangaren tsaro a ƙaramar hukumar Ɗan Musa, yanzu ni daga Ɗan Musa nake, kowane lokaci ina iya zuwa Ɗan Musa, sai dai abin da ba a rasa ba, saboda ka san shi abin da ya shahi issue na sata da wani abu, ba a cewa an daina gaba ɗaya, a ce gaba ɗaya ba wasu ɓarawon duniya, a ba zai yiwu ba. Sai dai muna kallon irin canjin da muka samu, wanda da in za ka Ɗan Musa, ina mai tabbatar maka sai an ma escort, amma yanzu ƙarfe 7, 8, 9 na dare, 11 a ba Ɗan Musa lafiya lau. Na ni na bi misali, ko ba haka ba? Kaga alhamdulillah mun samu canji sosai. Wannan shine nake ganin abin da ya kamata in ce matasa ƙaramar hukumar Ɗan Musa, ku taho mu yi wannan hidima, saboda domin Allah akwai sauye-sauye da muke ganin a haka ma wanda aka yi baya don da zai zo nan gaba. Gaskiya mai girma gwamnan jihar Katsina, ba abin da za mu ce, mu ce alhamdulillah, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ga abin da muka gani ma yanzu kenan, bari mu ga abin da za mu nan gaba, saboda mun san cewa akwai ci gaba sosai insha Allah. To alhamdulillah, kamar in ce mun ga jiya mun ga yau. In na ce mun ga jiya mun ga yau, mun ga abin da ya faru lokacin da nake tarayya da tsohon mai gidana, wani babban ɗan siyasa a ƙaramar hukumar Ɗan Musa, da kuma yanzu da na shigo cikin jam'iyya mai albarka ƙarƙashin jagorancin gwamna mai albarka Malam Dikko Umar Radda, gwamnati mai adalci. A zahirin gaskiya babu abin da zan ce sai dai mu ce mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda, Allah ya shiga cikin al'amuran shi, Allah ya mai jagora. Saboda domin Allah, a matsayina na matashi na ga sauye-sauye, na ga canje-canje na siyasa. Saboda ka gani nan gurin na yi siyasa kusan shekara ta 3 zuwa 4 gidan tsohon mai gidana a Ɗan Musa Local Government, Dr. Mustapha Muhammad Inuwa. Ma'ana, me suke ce mashi ma, na ga an mai suna yanzu wanda suke cewa ko katagin siyasa. Dai ma dai yanzu yaro ne a hidima, bai kamata in ce haka ba. So a matsayina na matashi ina mai yin amfani da wannan damar, ina kira ga tsohon mai gidana kuma ya san cewa siyasa lokaci ce. Ana irin wasu maganganu wanda har ta kai yanzu wa'anda bai kamata su mai da magana kan shi ba, Suna mai da magana kan shi, ko ba haka ba? Ya kamata a ce idan ka tashi, so ka san ka tashi kamar ma na ƙasa, ko ba haka ba? Saboda bai kamata shi yanzu a ce wata hirar siyasa ba ko kuma wani abu na siyasa ba yana zuwa yana magana kan shi, ko ba haka ba? Saboda ka san kamar ni ne yau a ce an ce kaza, jibi an ce kaza, gata an ce kaza, kamar da kake jakin me ake cewa, me bai ji kunya hawa jaki ba. Yau in tsoho bai ji kunya hawa jaki ba, to jaki ba zai ji kunya yin tutsu da shi ba, ko ba haka ba? To muna mai kira gare shi matsayin mu na matasa a ƙaramar hukumar Ɗan Musa, mun ga irin ƙalubale, kamar ni na ga irin ƙalubalen na fuskanta. In na tsaya in buɗe ma shi ƙarara in ce ma ni yau matsayina na matashi wanda ke siyasa, wanda na yi siyasa gidan shi aƙalla za ta kai shekara kusan 4 zuwa 3, amma na ce ma yau ga wani abu da na yi benefiting, wallahi ne ƙarya, babu shi. In na ɗauko ƙafa daga Ɗan Musa na taho Katsina, ɗauka ake yi wasu manyan kuɗi nake ɗauka, ko kuma ɗauka ake wasu dama. In aka ce in na je Ɗan Musa ce na je ɗan Katsina na dawo, to gani za a kamar in na zo zan ba kowa wani abu. To mun ta haƙuri, mun ta haƙuri, mun ta haƙuri, har dai ƙarshen haƙurin da ƙare ma ga kamata mu canza. To kuma domin Allah mun canza hidimar siyasa, kuma domin Allah alhamdulillah na ga ci gaba. Ni a cikin jam'iyyar PDP ne zaɓen 2023, amma ina mai tabbatar maka irin ƙalubale na fuskanta a siyasa, mun fito mun yi duk abin da ya kamata, amma ƙarshe sai dai muka tashi da jin haushi da ɓacin rai, saboda kai ne an ce ma ka tai kai kaza, ka tai kaza, ka tai kaza, amma ba a baka abin da zaka yi shi. Ina siyasa take nan? Ba siyasa misali, ko ba haka ba? Kaga kuma irin wannan abubuwan duka ba abin da ke jawo ba in ba kusan in ce baƙin jini ba da sauransu, ko ba haka ba? Kuma mu dai kamar kiran ya gaya muna yi, ya kamata a ce ya ban ma yara su yi. Kamar ni me ake cewa siyasa, idan kana yin ta kullum, in kana bin mutum, to roƙonka, burinka ya kama hannunka, ya ɗaga ka, ya kai ka inda baka aika, ko ba haka ba? Ma'ana ƙila in kana da na ƙasa ba komi, ko a kama hannunka a kai ko cikin jam'iyya ne ma, san dai ana yi da kai ɗan matashi, ko ba haka ba? Lokacin ina gidan tsohon mai gida na, banda wani abin da na iya cewa an raba mukamai lokacin campaign council ɗin da ya yi, muna ji muna gani ga wanda ba su kai ma wurin ba an ba su, an taho an yi waye waye. Amma ina baro cin jam'iyya na dawo nan, ina da ban jera kwana wata 3 ba sai da aka ɗauki ni aka ban youth leader na ward ɗita, wanda yanzu haka karan ina gama ni ne youth leader na APC na kaga ai na cigaba a siyasa, ko ba haka ba? Wanda da can ina da al'umma mun suke bi na, amma ba abin da zan ga musu. Amma yanzu zan ce wani da wani da ku taho mu tafi. Ni ba ni da matsayin komi, matsayina kawai dai mun ƙungiya muna aiki cikin ta, amma ni ba ni da matsayin komi. Tunda matsayin misali a ce yau in za a je a rihe ɗaki ko iya ward ɗinka ne za a rihe da kai misali, ba mu da wannan matsayin. Ko yanzu ko in Allah da in za a rihe ɗaki a ɗan musu award, dan za a rihe ɗaki, duk abin da za a kasa ɗan musu award dan za a kasa. Zan iya yin fighting in samar wa matasa ƴancin su, ƴan uwana, al'ummar gari da sauransu, ko ba haka ba? Ai yanzu ina ganin na samu ci gaba matashi, ko ban san irin ci gaban da ma zan samu a nan gaba ba, saboda domin Allah yanzu ina bin jagoranci mai inganci gaskiya. Tun yana sakataren gwamnatin jihar Katsina nake tare da shi, tun shekara 2 da Aminu misali, farkon Hausa na farko na shekara biyu su biyu a ƙare, kuma na zo wannan wanda ya uku ta uku bai iya ba ya resign aji duk ma tare da mu aka yi mai siyasar shi da neman takarar shi ta gwamna, duk abin da ka san an yi rai da mu aka yi shi. Matsayin a wurin shi, ina mai tabbatar maka a cikin garin Ɗan Musa, billahi da la ilaha illa huwa, ba zan uwa a nan, amma na kama in yi ta. An yi lokacin da muke ɗaukar fasta ta da ta Musa mu ɗora kan media a zagi uwanmu, a zagi ubanmu. Mu zo muna mobilizing a cikin gari, zagin mu ake. Kana ce ni mun fuskanci ƙalubale kala kala, hatta kai ga iyayenmu ana zuwa a same su a ce musu wacce hidima mu batta, su gaya mu ce mu yi haƙuri, lokaci ne, in lokacin ban za mu batta. Aka taho sai aka in za a ga matashi cikin garin Ɗan Musa 10 wanda ya ba masa ina gudunmuwa a hidimar siyasa, daga lokacin da nake gaya ma na fara siyasar da shi zuwa yanzu, wallahi sai na cikin mutum biyar a cikin garin Ɗan Musa. Eh, wata har ma wasu wadda na shiga inda muke da abokai, saboda ka ita siyasa alfarma ce. Ina da abokai, ina abokan karatu wata waɗin, kila abokan kasuwa, kila wane ne wane, za mu ce mu tattauna su, mu ce ya kamata ku zo a hidima. Mun ba da gudunmawa sosai. Akwai abokin siyasa wanda kila shi abubuwan da ke waɗi yanzu zai iya sani.
Wato ko Aminu Abubakar Alat ya san irin gudunmuwar da na ba da a siyasance wannan gidan, kuma ya san irin ƙoƙarin da na yi, kuma ya san irin abin da rabon da gidan, saboda shi sirri ne kuma amana ne, baka da abin da zan ɓoye mashi. Duk abin da na yi a siyasar can ɗin ya sani, kuma ya san irin gudunmuwar da na ba da, kuma ya san matakin da isa na baro hidimai, saboda kai ne kake kasuwa, da abin da kake yi ba riba ne kamar kai kamar shi, ko ba ka ba? Na yi, na yi, na yi, na ga ba mafita, nake ganin ya kamata in canza, kuma alhamdulillah na canza, domin Allah na ga ci gaba sosai, kuma ina cikin ganin shi. Ni gaskiya al'amari a siyasance, in na ce ma yau ga wani abu wanda yau taimake ni, ne ma ƙarya. In kuma akwai wanda zai ce ga abin da aka yi aka taimake ni, sai ya fito ya faɗi. Kowane lokaci in mun tafi za a ce mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, don mu ake yi matasa. To kuma duk abin da aka ce ana yi don ku matasa, to ai ya kamata a ce kun gani, ko ba haka ba? Aƙalla na ga ma wasu abokan, yanzu ina ban baka example, yanzu akwai abokan siyasa ta wanda sun riga na barin hidimai, yanzu suna aiki cikin council na ɗan musu cikin gari. Akwai Kabir Bala, ba ma Kabir Bala kansilan yan Tumaki Award, ba ma abokina ba ne ni a siyasa, tun muna makaranta na jawo shi a siyasa, na koya mai ta, amma saboda ya bar mutum ne yanzu council ne, bai ci gaba ba, ya ci gaba. Ni ko a wannan haƙurin da ake cewa mu yi, mu yi, mu yi, ma ta yi haƙurin har ta kai ga haƙurin da na ƙare. Ai lokacin abin da ake kallo, mu abin da muke kallo, mu dai burin mu shi da muke bi ya kai ga gaci, in kai gaci muna sa ran zai taimake mu. To sai muka ga abin kamar dai ba haka yake ba, ko ba haka ba?